Wannan aikin da muke cikin shi gata ne daga wajen Allah, za mu ce muna hidima bakin Allah. Alhamdulillah, muna ƙoƙari mai ba da abin da ya kamata. Muna yin da system ya tashi da mu a nan gwamnatin garin nan kuma da gwamnati na Nigeria, duk systemin da suka ce a dinga yin abi bayan shi, muna bin wannan ka'ida don mu ba bakinmu abin da ya kamata.
Wannan ita ce Sadiya Shu'aibu, wata 'yar Najeriya 'yar asalin jihar Kano da ke zama a nan Madina na ƙasar Saudi Arabia. Sadiya Shu'aibu na ɗaya daga cikin ƙalilan ɗin 'yan Najeriya waɗanda suka tashi tsaye tare da jajircewa wajen ɗaga darajar ƙasar nan ta hanyar wani kamfani da ta samar da ta kashe kimanin kuɗin Saudiya riyal har miliyan 2, wanda ya yi daidai da kimanin kuɗin Najeriya naira miliyan 350, wajen gina wani kamfani na samar da nau'ikan abinci daban-daban ga alhazai. Daga cikin ma'aikata 108 da take da shi, kimanin 45 'yan Najeriya ne.
Wannan ɗaya ne daga cikin irin ɗakunan girke-girke da ke nan ƙasa Madina na ƙasar Saudi Arabia. Kuma wannan waje yana ɗaya daga cikin wuraren da ke samar da abinci wanda ake ciyar da 'yan Najeriya. Kamar yadda kuke gani a bayana, wasu daga cikin jami'an ko ma'aikata na wannan kicin kenan ke karkasa abinci wanda za a ciyar da alhazan Najeriya da shi. Kuma jami'an hukumar ayyukan hajji ta ƙasa, wato NAHCON a taƙaice, na sanya ido wajen tabbatar da ingancin wannan abinci da kuma nagartarsa don ganin an ciyar da alhazan Najeriya irin abincin da ya dace da su.
Banda amincewa da aka yi da kamfaninta tare da bashi aiki shi da wasu kamfanoni guda uku wajen ganin cewa an samarwa da 'yan Najeriya abincin da za su ci yayin zamansu a nan Madina na ƙasar Saudi Arabia. Hukumar aikin hajji ta ƙasa, wato NAHCON a taƙaice, na tabbatar da cewa ta sanya idanu dangane da irin ingancin abincin da ake ba wa mahajjata, kyansa, ɗanɗanonsa da kuma irin tasirin da yake da shi wajen haɓaka lafiyarsu. Ana samar da mahajjatan Najeriya nau'ikan abinci daban-daban da ya dace da gida, tare da ba su kayayyakin marmari da ma kayayyakin shaye-shaye da za su inganta lafiyarsu.
Alhazan jihar Nasarawa dai sun iso nan garin Madina tun ranar Juma'a. Tun da suka iso ana samar masu breakfast, wato kalaci kenan, abin karyawa da safe, sannan da kuma da daddare. Ma'ana sau biyu ake bayar da abinci a kowane rana. Kuma breakfast ɗin da ake bayarwa, zaka ga ana ba su wake, ana ba su fanke da miyan kaza, wani lokaci da miyan wake da miyan kifi da makamantansu, da kuma shayi da bread, sannan ana bayar da apple da makamantansu da safe kenan. Kana da daddare, idan abincin dare, kamar yadda ka gani a bayana a yau ɗin nan, an yi masu tuwo ne da miyan agushi.
Kowane Alhaji yana samu tuwo wadacecce da miya wadacecce da ruwa da apple ko lemu, sannan za a rafe mishi a samu shi a leda da safe da rana.
Abincin da wayannan suke ba mu, gaskiya abincin ya yi kyau, kuma yanda ake samu ana walwala da ci da sha a nan, alhamdulillah.
Gaskiya abincin da ake bayarwa yana da kyau. Sun ba mu kalaci mai kyau da abin dinner mai kyau. Mun gode ma gwamnati da ta ɗauki nauyin haka.
Hikimar wannan ƙoƙari ko kuma yunƙuri dai shine ƙoƙarin ganin cewa an samarwa da alhazan Najeriya kyakkyawan yanayi a nan Madina da ma Makka da zai taimaka wajen haɓaka rayuwarsu da ma ba su dama wajen yin ibada ba tare da wata matsala ba. Yusuf Umar, labaran NTA Hausa daga Madina, Saudi Arabia.